Gobir TV, tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 2 ga watan Ramadan, ci gaban littafinmu na Akhdari, shiga ta biyu insha Allah ta'ala. Masha Allah rabbul alamin. Jiya ban ci mun yi bayani, mun tunatar da kanmu akan yadda za mu gane alamomin balaga na 'ya'yanmu. To insha Allah rabbi, za mu ɗan yi wawayen baya kaɗan insha Allah rabbi a gaggauce, sai mu ci gaba da littafin mu insha Allah ta'ala. Malam ya ce awwal ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da ke wajabta akan baligi mai hankali. Mun yi magana akan alamomin balaga na ɗiya mace, shine akwai gashin mara, akwai jinin al'ada, akwai gashin hamata, kuma akwai nonuwa su fito ma ɗiya mace. Kenan duk wanda ta ga wannan abin to alamu ne na ta balaga, ko kuma ta kwanta ta yi barci ta fitar da maniyyi, ko kuma ta yi mafarki ta sadu da ɗa namiji ta fitar da maniyyi, ko kuma ko ba ta mafarki ba maniyyin ya zo mata, ko kuma ko ba ta mafarki ba ta kwanta da ɗa namiji ta fitar da maniyyi, to wannan alamu ne na ta balaga, kenan ta zama almukallafa. Shi kuma ɗa namiji, alamun balaga ita shine gashin mara ya fito mishi, ko kuma gashin hamata, ko gemu, ko ya kwanta ya barci ya yi mafarki, ko ya kwanta da ɗiya mace ya fitar da maniyyi, ko ma bai mafarki ba, ko da gaske ne ya sadu da ɗiya mace ya fitar da maniyyi, to ya balaga kenan. To wanda ya ga wannan alamomin, ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, ba sai an gansu duka ba, ɗaya ka gani ciki ka balaga, ɗaya kika gani ciki kin balaga. Daga radda kika fara jini kin balaga, daga radda kika fara ganin gashin mara, gashin hamata fito miki ko nonuwa guda biyu, kin balaga, kin zama balagaggiya. Daga nan an buɗe miki littafi, sai ki kiyaye, ki ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Malaka tasihu imanihi, ya inganta imaninki, inganta imaninki. Thumma ma arafatu, sannan ki san ma yuslih bihi fard ainihi, abin da aka faranta miki na ainihi, na dole, na wajibci. Sai malam ya ce ahkamu salat, saboda girman sallah sai malam farkawa da sallah. Wa taharati, da kuma tsarki, wasu siyami, da kuma azumi, shine watan da muke cikin shi a halin yanzu. Bancin mutum ya balaga, dama musulmi ne kenan, ba wani addini yake yi ba, dama cikin addinin musulunci yake. To sai malam ya fara da sallah kenan, dama kalmar shahada ta zauna ga bakin shi. To sai malam ya fara da sallah kenan, mutum kalmar shahada, to sallah, sallah, as-sala, as-sala, as-sala. Allah ke cewa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah ke cewa ma ya ka annabi, da kai ake mai saurare, da dukkanin musulmi ake kafatan, wanda aka ba kiwo, wanda za ta mishi kiwon da aka ba shi ranar gobe kiyama. Allah ya ce ka umarci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma kai ma ka tsayu akan sallah, ka tsayu akan sallah, ka yi haƙuri da ita kanta sallah. La nas'aluka rizqan, ba ma neman wani sakamako gare ka. Allah ce nahnu narzuqu, Allah ce mu muke arzitawa. Idan ga sallah babba abinci. To kuma Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ka tsayu akan haƙuri, kuma ka tsayu akan sallah, saboda ita fa babba abu ce sai ga masu kiyaye dokokin Allah. To dan haka ƴan uwa, mu kiyaye sallah. Sallah ita ce farkon hisabi ranar gobe kiyama a wajen Allah. In ta gyaru to alhamdulillah rabbil alamin.
In kuma bata gyaru ba, to sai dai kuma Allah ya kyauta. Ya ku ƴan uwa, mu umarci iyalanmu, mu umarci kanmu da iyalanmu da ƴan uwanmu akan sallah, saboda sallah babba abu ce. Allah subhanahu wataala yake ce ma annabin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tsayu akan wasta'inu bis sabr was sala, ka tsayu akan haƙuri da kuma saka sallah, saboda babba abu ce. Allah ce innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Kenan shi ta aka umarce mu mu koya ma ɗiyan mu sallah, mu umarci ɗiyan mu da sallah tun suna ɗan shekara 7. Mu koya musu ga yanda ake yin alwala, ga yanda ake yin tsayuwar sallah, ga yanda ake tada iqama, ga yanda ake yin ruku'u, tasowa, sujuda, tasowa. Har ma aka ce idan yaro shekara 10 baya sallah, to a buge shi, a hukunta shi. Kenan ya ku ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu dage akan sallah. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka imani da Allah, wasbiru, ku yi haƙuri. Wasu malamai sun fassara usbiru da sallar azhar. Wa sabiru, kuma ku ƙara yin haƙuri. Wasu malamai sun fassara wannan da sallar asar. Wa rabitu, kuma ku yi ribaɗi, ku yi ƙoƙari. Wasu malamai sun fassara sallar magariba. Wattaqullaha, ku yi tsoron Allah. Wasu malamai sun fassara sallar lishayi. La'allakum tuflihun, tabbas za ku rabauta a cikin sallar asuba. Masha Allah rabbul alamin. To wannan shine takaitaccen bayani dangane da sallah. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, lokacin sallah yayi, annabi ke ce ma Bilal, rayyahna, rayyahna ya Bilal, rayyahna, aje a yi kiran sallah, aje a yi kiran sallah, saboda sallah nauyi ne, wasu kaya ne wanda ke saman kanka, idan baka yi ba to baka sauke ba, idan kuma ka yi, ka yi hutun jaki da kaya. Idan kuma ka ƙi, kenan ka yi hutun jaki da kaya, ga kaya saman kanka amma kuma ka cika na hutawa, a wannan ba hutu ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. A ci gaba da bayanin sallah. Ya ku ƴan uwa, ita sallah da kuke gani ita ce hutu a nan duniyar mu da lahirar mu. An tambayi wani ɗaya daga cikin magabata ka ce wai me yafi komai burge ka a rayuwar duniya? Wane yini ne ka yi kowane yini jin daɗin shi? Sai ce yinin da na yi sallah biyar a cikin jami'i. To wannan wunin, ya ce duk abin da na rasa, ko na dukiya, ko na rashin lahiya, ko na menene, ya ce in dai na samu sallah biyar a cikin jami'i, ya ce ina samun natsuwa a cikin wannan wunin. Wane wuni ne ya yi kowane wuni baka tsoro? Ya ce yinin da na rasa sallah a cikin jami'i. Ya ce to wannan wunin shine wunin da ya fi bani tsoro. To kenan ya ku ƴan uwa, mu yi ƙoƙari wurin yin sallah, mu koya ma 'ya'yanmu, kuma ba ma yin sallah ba, ya ake yin ta. Mafi yawanci kashi a cikin masallata kashi 100, kashi kusan 99 zan ce maka ma, 90%, 90% suna sallah ne kamar da suka ga ana yi, wajen na aba ana kazalika yaf'alun. Ita sallar nan tana da buƙatar ka je wajen malam, ka je makaranta, akwai maka yadda ake sallah. Mafi yawanci wayan ta ne muke da muka ga dama, mun ga ana yi mu ma muna yi. To ba ka ake sallah ba, sallah sai an je an koya, saboda babbar ibada ce. Ita ce ibada ta farko ga wanda ya shigo musulunci. Ya ku ƴan uwa, ya ku ƴan uwa, mu dage, mu daure, mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri wajen aikata yin wannan sallah. Kuma balle ma yanzu muna cikin watan Ramadan, wata ne mai albarka wanda ake son a yadda da nafiloli a cikinta, ƙiyamun laili, tsayuwar dare da dai sauransu. Kuma ba ka kaɗai ba, ka umarci iyalinka ku dinga tafiya ana ta yi ana sallah, ana roƙon Allah, saboda wata ne na roƙon Allah. To za mu taƙaita a nan wurin saboda za mu ƙaddamar da wata 'yar nasiha insha Allah ta'ala minti 2.
dangane da al'ummar mu na musulmi, musamman a halin da muke ciki na yau. Ya ku ƴan uwa musulmi, muna cikin watan Ramadan, watan falala, watan albarka. Mu dage wajen ciyarwa, mu dage wajen sadaka, wurin kyauta, tun daga iyalinmu, iyayenmu, maƙwabtanmu, abokananmu, kuma kada mu mance da al-yatim, yatama, marayu kenan. Saboda ciyar da marayi babban abu ne a wajen Allah. Duk wanda ya ɗauki nauyin marayi, ba za ta salbace ni da shi ka hataini fil janna. Imma waɗanda guda biyu ka hataini fil janna. Masha Allah rabbul alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Abin da muka faɗi na daidai da Allah ba mu da shi, abin da muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah ba mu ikon ciyarwa, saboda duk wanda ya buɗe baki mai azumi, ya ba mai azumi abin da ya fara ci, imma dabino, imma ruwa, imma lemu, imma kankana, imma hura, imma kunu, imma wani abu, in dai da shi mai azumi ya fara buɗe baki, to za a baka lada irin lada da ya samu ta azumin shi, ba tare kai da an tauye mai shi nashi ba. Kina ganin ƴan uwa, wannan garaɓasa ce kamata yi idan za mu buɗe baki, tunda haka nan ne, ko da Allah ya hore mana, mu fara cin na wani sannan. Kun fahimta? Idan za a ko da Allah hore ma, kai mai hali ne, mai wadata ne, in za ka fara cin abinci, fara cin na wani saboda ya samu ladan ka. Shi ma ya fara cin naka ko ya fara cin na wani, don ku ƙaru, ku samu lada linkin ba linkin, adha'afa mudha'afa a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma ka amince da addu'ar shan ruwa, ita ce zahaba dhama'u wa batallat al'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan addu'a ta tabbata ana yin ta ne kafin a sha ruwa. Wasu kuma malamai suka ce kuma sai bayan an sha ruwa ake yin ta. Wallahi tawfiq din da kai yayi, fatan dai Allah shi karɓa. Allah ya sama daga cikin wanda za a yantawa a cikin wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sama daga cikin waɗanda za a hiddowa daga cikin wuta a sassa aljanna. Allah ya fi mana, Allah ya sama arziki mai amfani, Allah ya ƙara kama ƙasar mu lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai yalwa mai amfani. Allah ya ƙara shirya da mu, ya shirya da shugabanninmu, ya shirya da iyayenmu da ƴaƴanmu da kuma dukkan al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Ƴan uwan mu Falastinawa, Allah ya ba su nasara akan aduwwihim Isra'iliyun. Ya Allah taimake su da taimakon shi gabaki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.